Wai har sai yaushe ne sannan da wanne 'yan Najeriya za su ji? Ina magana ne akan ɗimbin rayukan da ke salwanta ta dalilin masu ƙwacen waya da ya zama ruwan dare a sassan arewacin Najeriya. Yana da matuƙar wahalan gaske a kwana a yini baka ji batun ƙwacen waya ba a mafi yawancin jihohin arewacin Najeriya, ciki kuwa har da babban birnin tarayya Abuja. Abu mafi ɗaga hankali shine yadda masu wannan baƙar ɗabi'ar ke amfani da miyagun makamai wajen raunatawa tare da kashe duk wanda ya faɗa tarkonsu. Misali, a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar ta kama sama da masu ƙwacen waya 300 a cikin watanni 6 na wannan shekarar da muke ciki, inda matasa ne 'yan shekaru 15 zuwa 27. A yanzu haka adadin na ƙara ƙaruwa gami da ta'azzara lamarin, musamman a cikin birnin na Kano, duk da yawan matasan da ake gani jami'an 'yan sandan jihar na kamawa. Inda a wasu lokutan ake ganin yadda jama'ar gari su ma suke ɗaukar mataki a lokacin da suka yi nasara dubun wasu ta cika. Masu sharhi kan harkan tsaro na alakanta wannan mummunan aiki da zaman banza ko kuma matsin tattalin arziki. Kwatsam a cikin makon da ya gabata, gwamnatin jihar Kano ta gudanar da wani taro da tubabbin ɓarayin waya da kuma 'yan bangar siyasa da yawansu ya kai 718 da nufin sauya tunaninsu da kuma koyar da su sana'o'i daban-daban. Abin tambaya a nan shine, shin wannan matakin zai kawo ƙarshe ko rage wannan matsalar a cikin birnin da kuma wasu sassan yankunan arewacin Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.